Allah gafarta malam, ban san na zaci sanda aka miƙo ma laptop ɗin nan ko an dubo wata magana tambayar da na cewa can fahimci cewa kamar yadda ka faɗa, hatta Allah tabaraka wa ta'ala an yi saɓani, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam haka.
Gashi za a
Zai yi wuya a samu wata mas'ala da ba a yi saɓani ba, wani ya tabbatar da ita, wani ya kore. Saboda haka wannan ba shi ne zaman mu ba, shi ne zaman mu ba. Zaman mu a nan, siyakin maganar da kai ka jero kore hadisin tare da kamantawa da waɗannan kalmomi guda biyu da kai, shi ne zama da shi ne na ce a cikin malaman da suka kore hadisin akwai wanda ya usulubi irin naka, cewan wannan hadisi ba haka yake ba, domin tumakai ma da 'ya'yan arna ma haka ake haihuwarsu. Akwai hadisin da ya faɗa haka? Akwai malamin da ya riga ka akan wannan magana wanda ka kwaikwaya kai ma ka faɗi wannan? Amma ba mu zauna nan don mu suwaye suka yarda da hadisin, suwaye ba su yarda da hadisin ba. Abin da ya zama da muke, abin da ya zama da mu, wannan kalmomi guda biyu saka su domin abin da zai so ka fahimta, Allah ta malam, magana a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ta sahabbai jikinsu rawa yake in za su yi, saboda tsoron kasa furta maganar da bata dace da martabar manzo Allah. Allah tabaraka wa ta'ala da kansa yake nuna mana cewa hatta kalma idan tana da fuska biyu, ɗaya ta dace da manzo Allah, ɗaya bata dace da manzo Allah ba, Allah ce wannan kalmar a barta. Ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna. A bar ra'ina ɗin nan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya nuna mana cewa magana a kansa ladabi ce, kar a ɗaga masa murya, kar a yi magana kafin yi magana, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Duk abin da ya yi kama da wani abu wanda yake tawaya ce, ba za a kamanta shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan idan mun koma maganar ka da Hausa ka fassara, kuma Hausawa kake gaya magana, Hausawa idan an yi Hausa suna gane, suna gane kalmar lafazin isyaƙin zancen da kai ba korewa a ciki, kamar yadda aka faɗa yanzu kuma yake zaune yanzu a rubuce a gaban mu cewa ‘ya'yan tumaki ma, ‘ya'yan tumaki ma, ‘ya'yan arna ma, duk Bahaushe bai da buƙatar ka fassara masa, ya san kana gaba, kana kamanta na gaba ne da na baya. Duk wanda ya ce shi ma ya zo, to yana tabbatar da cewa wanda ya zo ɗin nan, to wannan shi ma ya zo, shi ma bai yi ba. Haka ma da shi ma magana ce ta Hausa wanda mu ba mu fahimci, ko in ce ni ban fahimci korewa kake yi ba, tunda wannan kalmar ta zo ma akwai a matsayinka na Bahaushe akwai usulubin da za ka yi wanda zai tabbatar wa da jama'a cewa korewa kake. To amma tun da baka yi wannan usulubin ba, kuma a cikin malaman nan ka kawo malami sama da 11 wanda duk sun kore wannan hadisin, sun ce bai inganta a wajen su, domin zalika mablagu min al, kamar yadda bai inganta a wajen su bai inganta a wajen wasu malamai. To ba shi ne ya zauna da mu ba. Shin akwai wani malami a ƙoƙarin nuna hadisin nan bai inganta ba yayi irin abin da kai?
To tare da girmamawa, tare da ka'ida ta tattaunawa ta ce babu maimaita tambaya, amma na ga kamar ana ta maimaita ta.
A ai amsa ce baka bani ba. Ta kai bari a dubo littafin.
Yawa, Allah ya
Ai da ma ba gama ta aka yi. Ta kai bari in dubo littafin akwai.
Ana duba littafi, alaga ta har a ƙarshe ma za a iya kawo.
Yawwa, ba mai.
Abin da nake so in sake maimaitawa, ni korewa nake ba tabbatarwa nake ba. Da tabbatarwa nake shine na kamanta. Amma ca ne annabi bai da shi, na faɗi wannan na nanata na nanata, duk wannan littattafan da na kawo akan annabi bai da wannan ne. To kuma ya za a ce na kamanta? Abin da babu ana kamanta shi?
Ni ba dubo izinin karanta abin da ba.
Order, chairman, ya zama jayayya.
Kuma an ce
Shi ne kuma ba haka muka yi ba.
Ya zama muƙabala.
Shi ne ba muƙabala muka ce ba, in kuma muƙabala ce sai a baka kai da shi ce kawai. Ka gani ya kawo hujjojinsa da dalilai ya kore. Ka gani?
Ya kamata, salamu alaikum. Sunana Usman Malam Yusuf. Sunana Usman Malam Yusuf Bukhari.